'Yan tawayen Nijar dai sun ari na kare a daidai lokacin da suka kai wani mummunar farmaki har suka kashe mutum uku a Bukungu da ke yankin Tilaberi. A nan take dai rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka kawo ɗauki yayin da aka fafata tsakanin 'yan ta'addan da kuma jami'an tsaron sojojin. Za ku je da aka kashe mutum bakwai da kuma raunata wasu daga cikin 'yan ta'addan, daga bisani kuma 'yan ta'addan suka ari na kare suka arce. Haka zalika kuma dai masu sauraro za dai ƙara jin yadda lauyoyin Bazoum suka maka gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani a gaban kuliya a sakamakon tuhumar su da hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da kuma cin amanarsa. Lauyoyin sun buƙaci kotu ta bayar da umarnin a gaggauta dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika kuma dai za dai ku ji yadda rikicin Fulani da kuma manoma yake ƙara tsamari a yankin Ɗanja da ke jihar ta Maraɗi. Za ku ji nan ma dai sai da aka yi ajalin mutum uku tare da jikkata wasu da kuma ƙona gidaje. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rikicin manoma da makiyaya ya ci ran mutum uku tare da jikata wasu mutum bakwai a nan garin Ɗanja da ke jihar ta Maraɗi, a inda aka ƙona wasu gidaje da dama. Hakan ne ma dai ya sa sai da gwamnan jihar Maraɗin ya kai ziyara tare da tabbatar al'umma cewa insha Allah wannan dai ya zo ƙarshe, da kuma ƙara jan hankulan al'ummar, musamman ma dai manoma da kuma Fulani makiyaya, akan cewa kamata su zo su haɗa kansu tunda dukansu musulmai ne, su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kowa ya dinga taka tsantsan. Fulanika makiyaya su dinga taka tsantsan gurin kiwon shanunsu, haka su ma dai manoma su ma su ringa kauda ido da kai zuciya nesa, saboda gudun irin waɗannan mummunar aika-aikan da zai dinga cin rayukan al'umma da kuma ƙona gidaje. Gwara su haɗa kawunan su ci gaba da yi wa ƙasa addu'a domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasa da kuma shugabanci na gari, ba wai su tsaya su ci gaba da kashe junannakinsu ba. Mutane da dama dai sun yi Allah wadai da wannan farmakin da Fulani da kuma manoma ya ɓarke a tsakanin nasu, yayin da mutane kowane ɓangare dai wasu suke ganin cewa tabbas laifin makiyaya ne, wasu kuma suke ganin cewa tabbas laifin manoma ne. Sai dai kuma jami'an tsaro sun hallaka 'yan bindiga da suka farma fararen hula a Bukuku, inda suke tsaka da kasuwanci 'yan tawaye suka kai wani mummunar farmaki a nan Bukuku, yayin da sai da suka kashe mutum uku daga cikin fararen hula. Gungun 'yan bindigan kan babura ne suka afkawa kasuwar Bukunku da Tilaberi da misalin ƙarfe 10 na hantsi, yayin da al'umma da yake ci gaba da tsaka da neman abin da za su rufa wa bakunan asiri. Kawai kwatsam sai ga 'yan ta'adda suka kai mummunar farmaki, nan take dai suka fara harbi babu ƙaƙƙautawa kan mai uwa da wabi, sai da suka yi ajalin rayuka mutum uku daga cikin mutanen da basu ba basu gani ba. Sai da kuma duk da irin wannan mummunar ta'asan, nan take dai jami'an tsaro suka amsa kira da aka yi musu. Nan take dai jami'an tsaro suka zo suka buɗe wuta tsakanin sojo tsakanin 'yan suka buɗe wa 'yan tawayen 'yan ta'addan da suka kai farmakin wuta. Nan take dai jami'an tsaron FAN da ke filin gui suka bi sawun 'yan bindigan kuma suka yi nasarar hallaka bakwai daga cikinsu. Bayan hallaka bakwan da aka yi, an samu makamai, wasu kuma 'yan ta'addan sun gudu ne da harbin munanan raunukan harbin bindiga na jami'an tsaro a jikin nasu. Sai dai kuma cikin iko Allah, duk da irin wannan barin wutan da ya barke din da kuma sawun da jami'an tsaron suka bi na 'yan tada kayan bayan, cikin ikon Allah dai babu jami'in tsaro ko ɗaya da ya rasa a ransa ko kuma ya ji rauni, kawai sai dai jagorantar nasarar da jami'an tsaron suka samu akan 'yan tada kayan bayan. A can kuma ƙasar ta Najeriya, 'yan Boko Haram sun kai wani mummunar farmaki yayin da suka kashe akalla manoma sama da mutum 15, akalla manoman shinkafa 15 ne aka kashe. Sannan ana fargabar an sace wasu da dama a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sakamakon harare uku da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka kai wasu ƙauyuka uku. Akalla dai manoman masu noman girbin shinkafa ne 15 aka kashe, sannan ana fargaban an sace wasu da dama daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya.
Sakamakon hare-hare uku da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka kai wasu ƙauyuka uku, a cewar wani shugaban manoma na yankin a ranar Litinin. Sakataren ƙungiyar manoman shinkafa ta Zabarmari, Muhammad Haruna, ya shaida wa kamfanin dillacin labarai na Reuters cewa harin ya faru ne a ƙauyukan Koshebe da Karkut da Bulabulan da ke ƙaramar hukumar Mafa a jihar, wanda ke da nisan kilomita 15 daga Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno. Mai magana dai da yawun rundunar 'yan sandan jihar Borno bai amsa buƙatar Reuters da ta nemi jin ta bakin su ba game da harin wanda ya faru a ranar Lahadi. Haruna ya ce mayaƙan ƙungiyar sun mamaye ƙauyukan ne akan babura, inda suka farwa manoma da suke girbin amfanin gona a gonakinsu na shinkafa. Ba su yi amfani da bindiga ba wajen kashe mutanen, da adduna da wuƙaƙe suka yi amfani wajen hallaka wasu, yayin da suka fille sauran kawunan wasu manoma, kamar yadda Haruna ya bayyana. Ya ce dai an tabbatar da mutuwar manoma 15 a harin, inda ya ƙara da cewa da ƙyar sauran suka tsallake rijiya da baya, har yanzu ba a san yawan waɗanda aka yi awon gaba da su ba. Tabbas dai wannan abun yana ci gaba da taro al'ummar, musamman ma dai 'yan Najeriya, tuwo a ƙwarya, irin yadda har yanzu dai 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, da irin ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suke yi domin tabbatar da zaman lafiya da kuma daƙile irin wannan kisan kiyashin da ake wa al'umma babu gaira babu dalili. Can kuma dai lauyoyin Muhammadu Bazoum sun buƙaci kotun ECOWAS ta mayar da shi kan mulkinsa. Lauyoyin hamɓararren shugaban Nijar Muhammadu Bazoum sun buƙaci wata kotun yankin Afirka ta Yamma a ranar Litinin da ta bayar da umarni a mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum kan mulki, suna masu cewa tsare shi da hamɓarar da shi da aka yi sun keta haƙƙoƙinsa, kuma kazalika wannan ba adalci ba ne aka yi masa. Lauyoyin hamɓararren shugaban Nijar Muhammadu Bazoum sun buƙaci wata kotun yankin Afirka ta Yamma a ranar Litinin da ta bayar da umarnin mai da shi kan mulki. Ana dai tsare da Bazoum ne dai tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Suna zargin sa da gazawa wajen shawo kan matsalar rashin tsaro a yankin, a ɗaya daga cikin jerin juyin mulkin takwas da aka yi a yammaci da tsakiyar Afirka a shekaru ukun da suka wuce. Lauyoyin Muhammadu Bazoum sun shigar da ƙarar a gaban kotun al'umma wadda aka kafa domin yanke hukuncin kan shari'o'i inda suka shafi ƙasashen ƙungiyar ECOWAS, duk da cewa ba dole ba ne ƙasashe mambobin ƙungiyar ta ECOWAS su bi umarnin kotun, kuma babu wani tsari da zai iya tabbatar da hukuncin nata. Ɗaya daga cikin lauyoyin tawagar Bazoum, Sa'idu Dani, ya buƙaci kotun wadda take a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya, da ta yanke hukuncin cewa kawo ƙarshen gwamnatin Bazoum da aka yi ta hanya mafi muni tauye haƙƙoƙinsa ne na siyasa. Digne, wanda ya yi magana ta saƙon bidiyo daga Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, ya ce ya kamata a sako Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba kuma a mayar da shi kan muƙaminsa na shugabancin ƙasa a Nijar. Lauyoyin sun kuma ce tsare shi da aka yi tare da matarsa da ɗansa keta haƙƙoƙinsu ne na ɗan adam ne. Wata lauyan gwamnatin mulkin sojin Nijar, Aisatu Zada, ta shaidawa kotun cewa ba a tsare da Bazoum da matarsa da ɗansa ba ba bisa ƙa'ida ba. Ta ce suna da 'yanci su zo su tafi yadda suka ga dama, amma ana tsare da shugaban ƙasar ne a gida domin tsaron ƙasa. Lauyoyin Bazoum sun ce tun a ranar 20 ga watan Oktoba ba su samu damar yin magana da shi ba, bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta zargi tsohon shugaban ƙasar da yunƙurin tserewa tare da taimakon wasu masu abokan hulɗarsa. Kotun ta sanya ranar 30 ga watan Nuwamba a matsayin wacce za a yanke hukunci kan shari'ar. Masu sauraro, shin menene ra'ayoyinku akan waɗannan rahotanni?